Sa'an nan akwai addu'a inda al-istiqaz min al-layli, addu'a lokacin da kake farkawa cikin dare. Su mutanen kirki ba bacci suke yi ba throughout. Wani da ya kwanta sai safe ta miƙe kawai, wani ma in ya kwanta sai 10 na safe sannan ya miƙe ya je a yi alwala, ka ga burin-burin an taso an yi sallah ana ƙoton kurciya ko wadda Anas bin Malik yake cewa tilka salatul munafiq, tilka salatul munafiq, tilka salatul munafiq. Wannan ita ce sallan munafiki, wannan ita ce sallan munafiki, wacce ita ce sallan munafiki. To ba sallan munafikai ba, sallah mai kyau kuma cikin lokacinta da aka sa. Sannan ya tashi cikin dare ya yi nafilfili. Wanda zai shiga cikin kabari a zuba ƙasa a rufe, a kakkaɓe hannu a wuce a bar shi nan ya shekara 40,000 ko 30,000 ko 70,000 ko dubu kaza cikin kabarin. Ina ya ga lokacin bacci a rayuwar shi ta duniya? Wanda wata rana za a yi wanka a sa shi cikin likafani, a ɗauko shi, al'umman musulmi su taru a yi mai sallah, a ɗauke shi a wuce makabarta, ana ta gaggawa. Wanda tsutsa za ta riƙa cin naman jikin shi, tana zagayawa cikin jikin shi ko'ina, ta shiga cikin kwarin ido, ta fito cikin hanci, ta shiga cikin baki, ta fito cikin kunnuwa. Kuma tsutsar da ke cin naman ɗan adam tana da bambanci da sauran tsutsotsi. Wallahi idan ka ganta hankalinka zai tashi matuƙa. Tsutsa ce wadda yake akwai firgita, akwai firgici ga ganinta. Sannan ga azabar da ake cikin kabari. Wani kwance ne yake bisa garwashi shekara 70,000, wani shekara 50,000 bisa garwashi. Kuma garwashi ba irin na duniya ba, ba irin na mai nama ba wanda ake gashin nama rago. Wannan garwashi ne wanda ake duk da rana aka sa ciki tana gasuwa. Shine mutum yake kwance, ga macizai kewaye da shi suna tisara, ga azabar Allah nan nau'i daban-daban, so mantaɓi gabanin a yi busa cikin ƙafo ya miƙe ya ga bala'in da ke cikin yinin lahira. Don haka muminai na kirki al'ada su ce su miƙe cikin dare su yi sallah ko?
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Su kaga mahallu shahid anan ibadur rahman, bayan Allah waɗanda suke Allah ya yi idafa su zuwa gare shi, to su ne waɗanda suke tafiya bisa doron ƙasa haunan, suna tafiya ba irin ta takama ba, suna tafiya tare da tawazu'i. Sa'annan idan jahili ya musu magana su ce mai salama, a dai zauna lafiya. Su ba su kula jahilai, ba su mai da hankali ga jahilai. To wata ɗabi'a kuma tasu, ya bi tuna suna kwana cikin dare sujjadan ko wa kiyama, suna sujuda kuma suna tsaye, tsaye suke cikin dare suna ta sallah. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqumu min al-laili hatta tatafattara qadamahu. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqumu min al-laili hatta nafakhat qadamahu. Annabi tsayuwa yake cikin dare yana sallah har kafafuwan shi suka kukkumbure, kai har suka fara tsatsagewa, kafafuwan suka fara tsatsagewa saboda tsayin da yake yana sallah. Kuma gashi shine dan aljanna number 1, shine sahibu muqam mahmudan ko shine ma'abuci wannan bagire wanda duk duniya gaba ɗai, duniyar mu da cikin sammai da ko'ina ba bawan da ya taka wannan darajar. To Annabi Muhammad ɗaya taka ta, amma kuma tsaye yake na sallah. Kuma sallar nan da yake yi Kuka yake yi, kuka yake yi, har ana ƙoƙarin rarrashin shi cewa ya daina yin kukan, ya zauna ya huta, amma ko bai zaunawa ya huta. Ya ce alaikum bi qiyamil laili, ina horon ku da tsayuwa cikin dare, fa innaha da abu salihina min qablikum, domin tsayuwar dare al'ada ce ta mutanen kirki waɗanda suka gabace ku. So a miƙe cikin dare ai ta sallah. To lokacin da mutum ya miƙe ɗin nan, idan ya yi roƙon Allah, Allah zai karɓa. Annabi ma ya ba da addu'ar da za ka yi, idan ka yi ta, roƙi duk abin da kake so ka gani, za ka kama an shawara da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ta'arra minan laili, duk wanda ya miƙe cikin dare, faƙala, bayan ya miƙe sai ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillahi wa subhanallahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Summa qala allahumma ighfirli. Bayan ya gama karanta wannan askar ɗin sai ya ce Allahumma gfirli, ya Allah ka gafarta mini. Auda ko kuma ya roƙi wani abu ya ce ya Allah ka bani kuɗi, ko ya Allah ka bani mulki, ko ya Allah ka bani sarauta, ko ya Allah ka bani ciniki kasuwa, ko Allah ka bani lafiya, ko Allah ka bani wata buƙata daga cikin bukatoci. Sai dai kada a manta, idan za a yi roƙo ba a roƙon duniya ɗaya ko? Muminai sukan haɗa duniya da lahira ne. To idan ya aikata haka ya roƙi Allah ya ce istijiba lahu, za a karɓa mishi nan take. Wa in tawadda wa salla, in kuma ya alwala ya yi sallah, qubilat salatuhu, za a karɓi sallar shi. Hadisi ne ingantacce, yana cikin asahhu kutubil musannafa, Sahihul Bukhari, hadisi na 1154. Annabi ya karantar da mu duk wanda ya miƙe cikin dare ya yi haka, to addu'a shi ta kai zuwa ga Allah. Sa'an na faɗa mana cewa kuma mutum idan yana son addu'a ta shiga, to ya ɗan yi ƙoƙari ya yi aiki na gari ko? Ba da amalil khair, bayan wani wasu ayyuka na alkhairi. Ka yi sadaka ne sai ka zo ka roƙi Allah, ka samu shiga zuwa ga Allah ko? To ai ko ga mutane akwai waɗanda suke haka. Idan yana da buƙata gare ka, zai zo ya maka wani abun alkhairi ko? Kana da mai gadi, wata ya kusa karewa, sai ka ga ya share gida, ya wanke mota, ya goggoge wurare, tuni ne yake maka na cewa lokaci fa yayi. Wani kuma zai ɗauki zabi ya kawo maka da ƙauye ko? Ko 'yan kaji haka ya kawo maka daga ƙauye. Kaga duka wani aiki ne ya aikata wanda yake so ya ƙara samun shiga gare ka. Sannan wani za ka ga ƙila aikin ofis ne ko kasuwanci ko me kuke tare da shi, kullum ƙoƙari yake ya ɗan yi wani abu wanda zai burge ka, wanda zai ƙara samun kusanci gare ka, har ya kasance ya kai wani matsayi gare ka wanda komai aka taso sai ka ce aje wajen wani, komai aka taso sai ka ce aje wajen wani. Saboda me? Saboda yana aikata ayyuka na alkhairi zuwa gare ka. To Ubangiji idan kana yawaita ayyukan alkhairi, za ka kai lokacin da zai maishe ka cikin mujabu da'awa, waɗanda da sun roƙa da an karɓa musu.
إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه.
Akwai wata mata, yana cikin sharhu usuli itiqadi sunnati wal jama'a na Imamu Lalaka'i, wadda ta zo ta kawo ƙarar wani babban malami mutumin kirki, tana ganin shi ba kowa ba.
Ta kawo ƙarar shi ga hukuma, ta ce ai ya ci mata fili, domin suna da fili makwabtan juna. Ta yanki wani ɓangare na filin shi, ta ce cikin filinta ne. Aka je wajen hukuma, ya ce ya za a yi in ɗebi ko da taki ɗaya ne cikin filinki in ƙara cikin filina, alhalin kasancewar na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi duk wanda ya ɗibi filin wani ko da taki ɗaya ne, to gobe kiyama za a yanko daidai wannan gurin har zuwa ƙasa ta bakwai, za a yanko shi a ɗora mai bisa kai ya yi tsaye da shi, kamar waɗanda ba su fitar da zakka ne. Gobe kiyama za a ga wani ya tashi ɗauki da raƙumma, wani ya tashi ɗauke da shanu, kowa da abin da zai tashi ɗauke da shi wanda bai fitar da zakkar shi. To haka ne idan ka ci filin wani, in ka ci girman masallacin nan za a yanko har zuwa ƙasa ta bakwai a ɗora maka shi gobe kiyama, kuma dole ka ɗauke shi. A haka za ka tsayi, ba a mutuwa balle ka mutu, kai ta wahala. Ubangiji kuma ya ƙyale kowa ya yi fushi a barka nan shekaru dubbai ɗauke da shi. Ya ce to ya za a yi a matsayina in ɗibi filinta ko da taki ɗaya ne, alhalin na san da haka. Ina ta fi shi gata, shi ba ɗan gata ba ne. Sai aka ba da hukunci ya mata daɗi, aka kwashe wani ɓangare na gonar shi, filin shi mai yawa, aka mayar cikin nata, aka ja layi aka ce ga iya nashi. Shi kuma ce ya Allah kada ka kashe ta sai ka makabta ta, in ta makabce ya Allah kuma cikin hilin nan inda ta yi yanka ya Allah ka kashe ta ciki ne. Aiko sai gashi kurun an waye gari ta makabci. Ta makabce, ta zo da sanda tana tafiya cikin filin tana lalabi, ta faɗa rijiya ta mutu ciki. Wayan ga ana kiran su mujabu da'awa, su da sun roƙa kawai da an karɓa. Akwai misallansu da dama waɗanda da sun roƙa da an karɓa, kuma wasu daga cikinsu in ka gansu za ka rina su, za ka ɗauka su ba kowa ba ne. Umar Al-Faruk, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Wata rana yana tare da sahabbai, sai aka ga ya keɓantu da wata mata baƙa, wata tsohuwa, yana ta ɗumi da ita, tana ta ɗumi, ta ƙi bare shi. Yana so ya ɗaga matan nan ta abu, suka ce ya amiral mu'minin, wannan mata ta riƙe ka da yawa, ta sake ka mana ka wuce, ga ayyuka can na al'umma, ga shari'o'i can an kawo da sauransu. Ya ce kai, ya ce wallahi da za ta riƙe ni da na har zuwa dare, wallahi da zan tsaya. Abinda kawai zai sa in ɗaga shine in je in sallah in dawo, amma da zan tsaya. Kun san ko wace ce wannan? Ya ce kuna ganin ta baƙa haka, kuna ganin ta tsohuwa, kuna ganin ta ba kowa ba, amma kowa ce a gurin Allah. Ya ce Allah ya saukar da sura ta Alƙur'ani domin ta, domin matsalarta ta zo tana kai ma annabi kukan mijinta, mijinta ya haramta ta ga kai ne, shi dai bai sake ta ta je ta yi wani aure ba, sannan ya ce kuma kwanciya tare da ita haram ne, don haka ya bar ta haka nan rataye, ita ba mata aure ba, ita kuma ba sakakka ba, ba zawara ba, tana cikin irin wannan rayuwar ta kunci. Ta zo ta kawo ma annabi kuka, ya Rasulallahi, kaji kaji abin da mijina ya min. Shi kuma annabi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, dole sai an saukar mishi wahayi, bai faɗi son rai.
Babu wahayi, Annabi bai ba ta amsa gamsasshiya wadda take so ba. Aisha Ummul Mu'minin ta ce ina cikin gidan manzon Allah na gana da wannan matar, ba ni jin abin da suke ma faɗi. Ina ce ina ta aikin gida, ba ni jin complaint ɗin da take kawo manzon Allah. Amma saboda darajar wannan matar, complaint ɗinta ya samu shiga, sai ga mala'ika Jibril ya sauko, ƙasami Allahu.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
So kaga sai ga Allah ya sauko da aya cewa ƙasami Allahu, tabbas ƙaddi kulli ta haƙiƙin, cewa Allah sami Allahu, Allah ya ji ƙaular lati tujadiluka ko fi zawjiha, zancen wannan matar wadda take mai son magana da kai game da sha'anin mijinta, tana kawo maka complain, idan ka faɗi sai ta faɗi, idan ta faɗi ka faɗi, idan ka faɗi ta faɗi, kuna tattaunawa, tana kawo maka complain. To Allah ya jiya, matar tana da muhimmanci a gurin Allah. Haula take bintu Tuwait ko? So ku duba ku gani. Don haka ‘yan uwa musulmi, a riƙe addu'a. Addu'a tana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Addu'o'in nan kuma akwai su kala daban-daban da Annabi ya karantar. Akwai addu'a da ake da Ismullahi al'azam, suna Allah mai girma. Daga cikin sunayen Allah, tunda Allah ya faɗi yana da sunaye da yawa, ka kira shi da kowanne daga cikinsu ko walillahi.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
So kaga Allah maɗaukakin sarki ya ce walillahi al-asma'ul husna ko? Allah yana da sunaye waɗanda suke masu kyau, waɗanda sun kai gaya ga kyau. Fad'uhu biha, ku kira shi da kowanne ɗaya daga cikinsu. Duk sunan da kuka kira Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa muku. To daga cikinsu kuma hadisai suka zo, akwai suna Allah wanda yake mai girma, wanda da an kira shi da wannan sunan zai karɓa. Ka fara da yin tahmidi, sannan kai salati ga Annabi, kaga ka buɗe ƙofar addu'a ko? To sannan sai ka roƙa da wannan sunan. Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce kanan Nabi sallallahu alaihi wasallama idza karibahu amrun, Annabi ya zamo idan al'amari ya ɓata mishi rai, abu ya zo mishi ya dagule mishi, abu ya kai babba, to sai ya kira suna Allah al'azam. Ƙala, ya ce sai Annabi ya ɗaga hannu ya ce ya hayyu ya qayyum. Wannan ya hayyu ya qayyum, wasu malamai suna ganin yanki shine ismullahi al'azam, wasu suna ganin kuma yana daga cikin sunaye uku na Allah waɗanda ake dubin cewa cikinsu ne ismullahi al'azam yake. To da matsala ta zo ma Annabi sai ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, da rahamarka nake neman agaji. Wallahi Annabi na aje hannu sai ka ga Allah ka mai agaji. Yana aje hannu sai ka ga Allah ka mishi agaji. Haka ma irin wannan hadisin ya zo daga Abdullahi bin Mas'ud, shi ma ya zo da daidai da wannan hadisin. Sannan Anas ɗan Malik, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce ya kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana zaune cikin masallaci tare da Annabi.
Wa rajulun yusalli, shi kuma wani mutum yana gefe yana sallah. Sun mada'a, mutumin nan mai sallah sai ya roƙi Allah, ya ce Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa antal mannan badi'us samawati wal ard ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Kun ga ya hayyu ya qayyum ya shigo ko? Yana rufe baki sai manzon Allah ya dafe baki. Kala ya ce laqad da Allah bismihil azim, ya ce wallahi ya roki Allah da suna ne mai girma, allazi idza du'iya bihi ajaba, wanda idan aka kira shi da shi zai karɓa, wa idza su'ila bihi a'ta, kuma idan aka roƙe shi da sunan zai bayar. Kaka san darajar sunan ya hayyu ya qayyum. To ka yawaita ambato wannan sunan, ka yawaita duk lokacin da zaka roƙi Allah ka ce ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, wallahi Allah zai karɓa maka. Akwai wani sahabi ma da ya ambaci wani daga cikin sunayen Allah, annabi ya ce wallahi ina ganin mala'iku guda 30 da wani abu suna kokowar wane ne zai caɓe wannan maganar, wane ne zai ɗauki wannan maganar cikinsu ya kai ma Allah ita. Farko wane ne zai fara kai ma Allah wannan maganar, ko kowa suke, wane ne zai fara kai ma Allah wannan maganar da sahabin ya faɗi. Saboda akwai suna Allah al'azam a ciki. An fahimci wannan? Imam Ahmad ya zo da hadisi a Al-Musnad, hadisi na 12611, Abu Dawuda hadisi na 1495, Tirmidhi hadisi na 3544. To ga addu'o'in nan zai yawa waɗanda da ka roƙa da Allah ya karɓa maka. Akwai wadda in kuna jayayya da mutum kuna kasayyan mata da shi. Akwai wadda in kuna makwabtakar shago da shi. Akwai wadda in kuna neman wata kujerar mulki za ka kada shi kai tsaye, in dai kai ka ɗauka ma ya riga ya gama faɗuwa, ka ɗauka ya riga ranar yau faɗuwa. Akwai wadda ake ta neman tsari, akwai wanda na taɓa ba ta neman tsari, wallahi na kire shi nan zai zo ya ba da shaida. Ɓarayi suka shigo cikin garinsu, gashi an ji ya zo Makka, don haka an san akwai kuɗi. Suka shigo cikin ƙauye da bindigogi. Ya ce wallahi suna zaune cikin gida, gidaje suke shiga suna tafid da mutane, suna halbi, suna halbi safarodically, babu lura, babu imani, babu tausayi. Ya ce amma sai su shigo cikin gidan, ga shi zaune, ga tsohuwa ta zaune, ga kowa zaune, suna biɗar mutane ba su ganin kowa. Ya ce ɓarawo 13 suka shigo cikin gidan ɗauke da AK-47, AK-47, suna biɗar mutane, ga shi zaune na kallon su amma kuma su ba su ganin shi. Wallahi ne san yana nan raye, kuma in zan kira shi zai zo ba da wannan shaidar. Cikin daren da ake barayin suka shiga sai da ya bugu min waya ce yanzu haka ga munan, sannan ga barayin nan shigo mana suke amma ba su ganin mu. Akwai addu'o'in daban-daban daban-daban. Akwai na neman ilimi, akwai na neman kaza, akwai na neman miji wadda ta daɗe ba ta samu miji ba ko? Akwai na neman mata wanda har ya zama tuzuru. An gane? Duka addu'o'in ga sunan, amma gaskiya ba mu da lokacin ambatonsu. Ina ce zan kama ambatonsu cinye lokaci za mu ta yi.
Kullum ƙara kwanaki muke yi ko? Kullum ƙara kwanaki muke yi. Zan dai samu lokaci bayan sallah in ɗibi wasu daga cikinsu in bayar, ya zamanto aje mutane su yi amfani da su, domin kamar irin na neman miji, ta neman mata, ta neman tsari, ta neman dukiya, haka kasuwanci, ta neman aikin yi. Kun ga sai a ware su ya zamanto a bayar. An fahimta? Ba mamaki gobe in ci gaba da karatuna, ba mamaki kuma in zo sai in maimakon yin wani wa'azi in riƙa lissafa addu'o'in. Ta farko addu'ar kaza a bayar, ta biyu addu'ar kaza, gurguje gurguje, ya dangance da na yi shawara insha Allahu ta'ala. Amma lalle akwai tara addu'o'i, sai ka kiyaye da lalubban da na faɗa maka. Duk da alwala za ka yi, sai za a ga mutum ya ɗauki buta yana kallon duk inda ya ga dama. Imamun Nawawi ya ce sunna ce, ya ce ai musulunci ya gwada maka ka dubi alƙibla lokacin da za ka yi addu'a, lokacin da za ka yi alwala. Alwala ga ta nan, ka dubi alƙibla sannan ka yi alwala. In za ka yi addu'a kuma ka yi tsalki, ya zan kana mai tsalki, sannan ka ɗaga hannu ka yi addu'a. Ka gabatar da wani aiki na alkhairi, ko ka tashi cikin dare ko makamancin wannan. Ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Mutane dai su yi ta matsawa, ko jiya ɗin dai ai ta matsawa da cewa dai har yanzu dai suna biɗar addu'o'i da sauransu. To shawarar da nake ba su, a ji a samu littattafai. Sannan zan yi ƙoƙari in yi wannan littafin wanda yake ƙunshe da addu'o'i masu yawan gaske, waɗanda insha Allahu ta'ala za su gamsar. Sai dai nikan kawo muku addu'a, sa'an nan nikan yawaita kawo muku sharuɗa da cewa ku kiyaye da sharuɗa, ku kiyaye da sharuɗa na addu'a. Komai yana da sharaɗi. Idan baka kiyaye da sharaɗi ba, abu ɗaya idan baka kula da shi ba, ya isa ya ɓata komai. Da yawan mutum ya ɗaga hannu yana ta ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, yana ganin ba a karɓa mishi ba, alhalin kasancewar ba laifin kowa ba ne face kanshi, shi ke da laifi. Ya yi ƙoƙari ya gyara, ya yi ƙoƙari ya kiyaye, ya duba ya ga yadda yake addu'o'in. Sallolin ma ba mu iya ba, sallar nafila ma ga ta nan ba mu iya ba. Yanzu in zan rufe masallacin ne in ce wace addu'a ake karantawa bayan an gama sallar nafila, ba mamaki ɗaiɗaiku ne za su samu su fita, a ce an rufe ba mai fita sai wanda ya faɗi. Haka na ba ku wannan asamin, ku je ku bincika. Akwai addu'ar da in ka yi nafila in baka karanta ta baka wabba ka yi ba, ka je ka duba ka gani. Akwai abubuwa da dama da ba mu iya ba na addininmu waɗanda suke zama mu da tarnaƙi, sai mu roƙa, mu roƙa, mu roƙa, mu ce mun roƙi Allah, Allah bai karɓa muna ba. Wani ya zo, malam kun ba mu addu'a, kun ce annabi ya ce wanda ya roƙa Allah zai karɓa, ko mu mun roƙa ba a karɓa ba. In ce to wai ƙarya, annabi ya yi ƙarya ko kuma ni na yi ƙarya? An ɗauko littafin an buɗa, ga shi ga inda yake rubuce. Don haka ban san inda ƙarya take, ban san inda ƙarya ta samu asali ba. Wani ma addu'ar, ina addu'ar da kake karantawa, sai ka ga an kwafe mai ita da Hausa a jami'i. Ya za a iya karanta ta daidai? Da haruffan boko za a rubuta mai addu'ar, da larabci na aje, an gane, da larabci amma da haruffan boko haka ake rubuta mishi addu'ar. To ya za a yi Allah ya karɓa mishi? Don haka sai an kiyaye. Ina fatar an fahimci wannan. Akwai addu'ar zunnun, du'a'u zinnun, addu'ar Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, wadda ita ma addu'a ce mai ƙarfi cikin Ramadana ne ko wajen Ramadana.
Cikin 10 ne na farkon Zulhijja ko 10 ne na farkon Muharram? Kwanukan karɓar addu'a ne kuma ba kwanukan ba ne? Cikin dare ne ko kuma a'a cikin yini ne? Duk lokacin da mutum yake da wata buƙata ga Allah, ko ya shiga cikin wata jarabawa, ko ya shiga cikin bashi, ko yana wurin alƙali yana gudun za a ɗaure shi ko makamancin wannan, to wannan addu'an mai sauƙi ce, abu ce mai sauƙi, ya nace ya dage ya ci gaba da karanta ta, Allah Maɗaukakin sarki zai fitar da shi duk matsalar da yake ciki, rudin da yake ciki ko rikici, Allah Maɗaukakin sarki zai mishi mafita wadda take mafi kyawu. Daga Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da'watu Zinnun, addu'ar Zinnun wa Zinnun shine Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, ya ce izda wa huwa fi batnil huti, wanda ya roƙu da ita sadda yana cikin cikin kifi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ko ba haka ya ce ba?
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Wanda ke mun karanta kistar Annabi Yunus ko? Mun karanta ta a wannan gurin. Lokacin da yayi wa'azi yayi wa'azi, al'umma suka karbawa, ya gudu ya shigo cikin jirgin ruwa, daga cikin jirgin ruwa har ya kai cikin cikin kifi, wani irin ƙatoton kifi, wani ƙaton blue whale, yana batun mutuwa. Don haka ya ɗaga hannu ya kira Allah. Kaga lokacin da mutum ya shiga cikin trouble, to Allah jira yake yi. Allah yana ta jira dai wannan bawan ya kira shi domin ya karɓa mishi. Yadda ka san uwa idan ɗana cikin tashin hankali ya kira ta, za ta ƙyale shi? Idan ɗana cikin buƙata tana da magani ya kira ta, za ta ƙyale? To Allah ya fi uwa tausayin ɗa. An fahimta? Yadda Allah ke tausayin bawa ya fi yadda uwa ke tausayin ɗa. Tausayi wannan rahama guda 100 ce. Haka Allah ya kasa rahama, kashi ɗaya ya ɗauka ya ba mu, ya riƙe kashi 90 da tana ga hannun shi. Wannan kashi ɗaya tun zamanin Annabi Adam har duniya ta ƙare, duk wata halitta da ke tausayin wata halitta ƙarƙashin wannan rahama ɗaya ce cikin 100. Wannan halitta ke tausayi ‘yan uwarta, kowace irin halitta ce. Ciki uwa ke tausayin ‘ya'ya, ciki ‘ya'ya ke tausayin uwa, ciki uba ke tausayin ‘ya'ya, ciki mata ke tausayin miji, ciki wane ke tausayin wane, ciki dabbobi ke tausayin dabbobi, ciki dukkanin halittun Allah suke tausayin halittun Allah. Ga hannun shi da shi yake tausayin bayi. Don haka Allah ya fi uwa tausayin ɗanta. Ita tana ganin ta fi kowa tausayin ɗa ko? To wanda ya fi ta tausayin ɗan da take rungume da shi yana nan. Wa huwa hayyun la yamut. To Allah yana da tsananin tausayi, jira yake ka kira shi. To Annabi Yunus alaihi salatu wasalam sai ya kira Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Cewa babu mu cancancin bauta face kai. Duk wani abu da ake bauta ma bai cancanci a bauta mishi ba, bauta shi ɓatacciya ce, kai kaɗai ka cancanci a bauta ma. Subhanaka, tsalki ya tabbatar maka, ba kai kama da kowa ba ko ba wanda ya kama da kai, ba ka daidai da kowa ko ba wanda ya daidai da kai, ba ka da abokin tarayya, ba ka da abokin shawara, ba ka da aboki, ba ka da Wa, baka da ƙane, baka da kowa, subhanaka, tsalki ya tabbatar maka. Duk wani abu da ake tara ka da shi, ka wuce shi, bai cancance ka ba, ba daidai kake da shi ba. Subhanaka, tsalki ya tabbatar maka. Inni kuntu minaz zalimin, lalle ni na kasance cikin azzalumai waɗanda suka zalunci kawunansu. Don haka ina neman agajinka ya Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu lam yad'u biha muslimun, musulmi ba zai roƙi Allah da wannan addu'ar ba fi shay'in, cikin komai. Kuma annabi ya ƙara da ƙatsu, yake da ɗai, tun da ɗai ba wani abu da za ka roƙon Allah na buƙata illa stajaba Allahu lahu biha, face Allah ya karɓa mishi da wannan addu'ar. Duk abin da kake so ga Allah, roƙa da wannan addu'ar, Allah ya yi alƙawali zai karɓa maka. Imam Ahmad ya zo da wannan hadisi a cikin littafin Al-Musnad, hadisi na 1462, sannan Imam Tirmizi a Aljami, hadisi na 3505, sannan Imam Hakim Abu Abdullahi An-Naisaburi, hadisi na 1862. Wannan addu'ar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ko ka yawaita ta, ka yawaita maimaita ta, ka yawaita maimaita ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ka roƙa ga Allah, duk abin da kake nema ga Allah, ka samu. To ya dangana gare ka, ya dogara gare ka, ko kuma it is up to you. In ka tsaya ka bi sharuɗa addu'a, ka buɗe addu'a da mabuɗinta, ko wanda na faɗi shekaran jiya, ka tsaya ka bi ladubba addu'a. Tunda wani idan ya zo wajen roƙon Allah ji yake kamar ƙwace ne zai yi, kamar zai sa ƙarfi ne ya ƙwata, yana wani harare-hararen ido haka, ko babu wani tawazu'i, babu wani khushu'i. Ka ƙanƙantar da kanka gaban Allah. Yau idan aka ce ga gwamna ko ga shugaban ƙasa ko ga sarki ko ga wani babba na kiranka, za ka ga yadda jikinka ma ko wace gaba take karɓa ma, ko? To ana so yadda za ka yi ma Allah ya zan ba za ka iya ma kowace halitta irin haka ba. Ka nuna kai bawa ne ga Allah kuma mai buƙata ga Allah, sannan ka roƙa, sannan ka yawaita ambato, ka yawaita ambatawa. Wanda wannan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ai yana daga cikin askar, kuma yana daga cikin tasbihi. Kayi tasbihi, kayi zikiri, ko? Wanda tasbihi yana sa Allah ya karɓa maka, zikiri yana sa Allah ya karɓa maka. To duka ka haɗa waɗannan biyu. Haka ma daga cikin addu'o'in na biyan buƙata, Mu'az ibn Jabal, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Annabi ya ce wa alamuhum bil halal wal harami Mu'azun, ko ya ce wanda fi dukkanin al'umma ta sanin halal da haram shine Mu'az ibn Jabal. To Mu'az ibn Jabal ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma min muslimin yabitu ala zikirin, babu wani musulmi wanda yake kwana akan ambaton Allah fahiran, yana mai tsalki, gabani ya kwanta ya yi tsalki, sannan ya zo ya kwanta ya ta zikirin Allah, ya ta zikirin Allah, ya ta zikirin Allah, har bacci ya ɗauke shi. Fa ya ta'arru min al-laili, ya zancen cikin dare Allah ya bashi dama ya miƙe. Fa yas'alullaha khairan min ad-dunya wal akhirah, cikin daren nan da ya miƙe ya tashi ya roƙi Allah alkhairin duniya da alkhairin lahira, illa atahu iyyahu, face Allah ya bashi wannan alkhairin. Imam Ahmad ya zo da wannan hadisi a littafin shi na Al-Musnad, hadisi na 22,048. Duk abin da kake nema ga Allah, duk wata buƙata da kake da ita a gurin Allah, To idan kana son Allah ya karɓa maka, ka yi alwala, ka kwanta, ka yi ta ambaton Allah, ka yi ta ambaton Allah. Allah yana da sunaye ga sunan birjik waɗanda suke masu kyau, zaɓi duk wanda kake so. Allah rama ko.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa maka ya ce walillahi al-asma'ul husna ko? Kuma ga Allah akwai sunaye waɗanda suke masu kyawu, sunaye ne waɗanda sun kai gaya ga kyau. Ya ce fa da uhu biha, ku kira shi da waɗannan sunayen. Wani ya yi rashin lafiya, aka yi ta magani, aka yi ta magani, aka yi ta magani, ba a samu waraka ba. Ina ganin Ibnu Abid Duniya ne ya zo da shi a cikin littafin shi na Al-Mawsu'at. Aka yi ta magani, aka yi ta magani, ba babu ko hagu ba a samu ba. Sai wani ya ce ba za ku yi amfani da addu'an nan ta Ala Alhadarami ba, wanda ya tsallake ruwa ba, wanda mun karanta ta ko? Sunayen Allah ne ya faɗi guda huɗu, ya taka ya tsallake ruwa bai da shi da jama'a da duk suke tare da shi. Masu tafiya da ƙafafuwa babu wanda ƙafafuwan shi suka jiƙe, an tsallake teku. Sannan masu dawakai da raƙuma kuma babu wanda ƙofaton doki ko na raƙumi ya jiƙe, saman ruwa suke tafiya har suka tsallake ruwa da sunayen Allah guda huɗu. Sannan aka dawo domin kada ya shahara ta mai yawa a kama zuwa guri nai. A shi ya maka ne addu'a zai mutu. Ana gurin dawowa sai ciwo ya kama shi nan take, sai aka ga ya faɗi sai ya mutu. Aka turbuɗe shi cikin kabari don kada mutane su riƙi wurin ɗawafi, wurin bauta. Ya yi wata addu'a a shi ba wanda ya sani. Bayan an rufe shi cikin kabari, an kakkaɓe hannu, an tafi, sai aka tuna da ai an wata mantuwa cikin kabarin, bari a dawo a gyara. Ko da aka dawo aka sake tona, aka tona kabarin, ko da aka diba babu gawa, Allah ya ko sama ko ƙasa da ita. Sai aka ce ma wannan mutumin, kai, a roƙi Allah da waɗannan sunayen Allah guda huɗu. Wallahi ana roƙon Allah da sunayen nan guda huɗu, Allah ya karɓa, bawan Allah ne ya warke kamar bai taɓa ciwo ba. Don haka Allah yana da sunaye ga sunan birjik, zaɓa ka roƙa. Idan wani bawa daga cikin bayan Allah ya ɗauki wasu sunayen ya yi amfani da su ya samu ijaba, ɗauka kai ma ka yi amfani da su.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka kira shi da Allahu ko ka kira shi da Ar-Rahman. Duk wanda ka kira cikin waɗannan sunayen, kira duk wanda ka zaɓa ka kira ka roƙa. Yana da sunaye waɗanda suke masu kyau, sunayen shi waɗanda sun kai gaya ga kyau, wanda duk aka ɗauka sai a yi tulin mujalladai a cikin mota ana sharhin sunan Allah ɗaya ba a gama ba. So kaga Allah yana da sunaye ga sunan, zaɓa ka kira. Kira Allah da sunayen shi shi ake kira zikiri ko? Duk lokacin da ka kira Allah da wani suna daga cikin sunayen shi, ka tabbatar da kai ma fa sai ya kire ka ya ce mala'iku lokacin da zan halitta ɗan adam kun riƙa tambaya ta ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا.
أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Allah ya ce musu, lokacin da na ce muku za halicci annabi Adam, ai tambaya kuka riƙa yi, ya Allah, in dai bauta kake nema, ai muna bauta maka. Na hana nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu wa nuqaddis laka, ko muna taqdisi gare ka, muna tahmidi gare ka, muna tasbihi gare ka ya Allah. Ai ibadar mu ta wadatar, kuma ka dibi yawan mu, domin mala'iku sun fi mutane yawa. A yadda zai nuna maka kowane mutum akwai mala'ikun da suke tare da shi suna kula da shi, ba mala'iki ɗaya ba, ba biyu ba, kowane mutum akwai mala'ikun da suke tare da shi. Sannan sammai cike suke da mala'iku, har sama sai da ya zamanta ta yi gyatsa kamar gado zai karye, kamar katako zai karye haka in ai mai nauyi. To an yi musamman nauyi saboda mala'ikun da suke cikinta, har ta gyatsa kamar za ta kare saboda yawan mala'ikun da suke cikinta. Annabi ya ce babu inda za ka jefa 'yan yatsunka haka cikin sama face akwai wani mala'iki tsaye wannan gurin yana bauta ma Allah. Akwai wannan albaitul ma'amur wanda annabi ya ce kullum sai mala'iki 70,000 sun shiga sun yi sallah ciki, kuma ba su dawowa har kiyama ta tsayu. Da sun shiga sun gama sun fita, wasu za su zo su maye musu. Haka suke wannan jinsin mala'ikun, haka suke ta yi har duniya ta tashi. To ko daga halittar annabi Adam zuwa yau kullum mutum 70,000, kullum 70,000 har zuwa yau, ka duba. Balle gabanin a halicci annabi Adam duniya ta yi shekarun da sun lunka tsakanin annabi Adam zuwa tashin kiyama lunkin balinkin. In tsakanin annabi Adam zuwa tashin kiyama miliyan 1 ne, to tsakanin halittar duniyar ma zuwa a halicci annabi Adam duniyar tana nan yashe ya fi shekara biliyan 10. Tana nan yashe, Allah ya ƙyale ta. Kullum mala'ikun nan su juda suke zuwa suna yi su 70,000 suna wucewa. Wani jinsi ne na mala'iku kurum, su tasu ibadar kenan. Don haka Allah ka halicci ɗan Adam, wace bauta kake nema kuma? To sai Allah ce to ga wane ɗan wane can, ga Aliyu nan mai kyamara Unguwar Rogo ya kira sunana. Allah zai kira ka da sunanka wanda ake kiran ka da shi, wanda ake iya gane ka da shi duniya. Allah ya yi ma mala'iku alfahari saboda yadda Allah ke son bayi su kira shi. Allah maɗaukin sarki ya ce faskuruni.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Ya ce faskuruni, ku ambace ni, azkurkum, ni kuma ya ambace ku. Ku ambace ni, ku koma can cikin dare ku zauna, ku ta ambato na, ku ta ambato na da sunayena masu kyau. Azkurkum, ni kuma in ambace ku cikin almala'ul a'la. Waɗanda annabi lokacin cirarren shi Allah na ba shi zaɓi a barka duniya ko a ɗauki ranka, yana Allahumma firrafiqil a'la, Allahumma firrafiqil a'la, Allahumma firrafiqil a'la. Ya Allah, a ɗauki raina a je da ni cikin jama'ar nan maɗaukakiya. Allah cikin jama'a maɗaukakiya, wannan jama'ar maɗaukakiya Allah zai yi alfahari da kai ya ambaci sunanka, wane ɗan wane ɗan wanci, mijin wance, baban wance, baban wane. Ga ya ce yana ambaton sunana. Mala'iku kun ce kuke ambaton sunana, kuke tasbihi, kuke taqaddisi, kuke tahmidi, to ga bawa nan ya ambace ni. Allah ya ce washkuru li, ku gode mini, ku yi ta godiya gare ni, wala takfurun, kada ku butulce mini. Ranar tashin kiyama ni kuma alƙawali ne gare ni zan sa ku aljanna. Wani guri Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kaseera.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku mu'minai, uzkurullaha, ku ambaci Allah zikiran kasira, ambato wanda yake mai yawa. Kamar yadda kake so, yawan kuɗin da kake so Allah ya baka, biliyan nawa kake so, to ambaci Allah so biliyan haka nan. Sai dai Allah ba da buƙatar ka kidaya ko ka ci gaba. Abin da ake so in za ka ambaton Allah, kai ta ambato ba sai ka lissafa ba. Amma in za ka sabo, ka zanka lissafa sabonka, ka ga so nawa ka saba ma Allah, don ka san wadda kake ciki. Amma wajen zikirin Allah, ka yi ambaton Allah har sai bakinka da zuciyarka da gabanka da jikinka ko ina ya shaida cewa ka ambaci Allah ambato mai yawa. Wasabbihuhu, sannan ku yi ma Allah tasbihi, ku tsalkake shi, bukurata wa asila, safe da yamma, safe da yamma, ku yi tayi, ku yi tayi, ku yi ta yawaita ambaton Allah, ku yi ta yawaita yi ma Allah tasbihi. Don ba ku da ke ma Allah tasbihi ba ko? Yusabbihu lillahi ma fi samawati.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
Allah Maɗaukakin sarki ce ma fi samawati, abin da yake cikin sammai gaba ɗai, dukkanin mala'ikun da suke cikin sammai da ma halittun da ya halitta waɗanda ba mu sani ba. Tunda lokacin da aka je da annabi mi'raji, aka je sama da shi, duk da yake hadisin bai inganta ba, wani ya fito, mala'iki ne daɗa ko ƙaƙa. Annabi ya tambayi mala'ika Jibril, ya ce wannan fa? Ya ce wallahi wannan halittar Allah ce, ni ma kaina ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba, ko ban taɓa jin labarin ta ba. Allah na da halittun da ba wanda ya san su, ba wanda ya taɓa jin labarin su. Wa ya khalluqu ma la ta'lamun, ko Allah yana sani, yana halittar abin da ba ku sani ba. Don haka Allah yana da halittu na can cikin sammai, ambaton Allah suke yi. Wa ma fil ardi, abin da ke cikin ƙasa, komai ambaton Allah yake yi. Duwatsu ambaton Allah suke yi, ruwa ambaton Allah suke yi, ƙasa ambaton Allah take yi, wani itace ambaton Allah suke yi. Ko menene abin da kake gani da wanda baka iya gani.
وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم.
Allah Maɗaukakin sarki ce babu wani abu, wa in min shay'in, ba wani abu daɗa a sama yake ko a ƙasa, illa yusabbihu bihamdihi, face yana ma Allah tasbihi kuma tare da tahmidi, yana gode ma Allah. Walakin sai dai ku mutane, la tafqahuna tasbihahum, ba ku iya fahimtar tasbihinsu. Annabi ya ce to bari in faɗa muku tasbihin kwaɗo. Kwaɗo wannan in kun ka ji yana kwa kwa kwa, to wannan kukan da yake tasbihi ne yake ma Allah. La taqtul dibda fa inna naqiqahu tasbihun. Gidan annabi, in an ɗibi loma a gidan annabi, kana jefa hannunka a cikin abinci sai ka ji abinci ya ce subhanallah, ya yi tasbihi. Komai tasbihi yake ma Allah. Allah shi da kanshi ma tasbihi yake ma kanshi. Manzanni su yi mai tasbihi da annabawa. Halittu waɗanda ga sunan sandararru ne da waɗanda ba sandararru ba, duka su yi ma Allah tasbihi. Mutane su yi ma Allah tasbihi. Sa'annan 'yan aljanna ma tasbihi suke ma Allah a cikin aljanna. Tasbihi na
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Don haka tasbihi babbar ibada ce. Shi yasa ma annabi sallallahu alaihi wasallam game da tasbihin ya ce kalimatani khafifatani, ya ce wasu kalimatani habibatani, ko kalmomi biyu ne waɗanda suke abin so a wurin Allah. Allah yana tsananin son waɗannan kalmomin. Da ka roƙi Allah da su da Allah ya karɓa, da ka kira shi da ya karɓa, da ka roƙa da ya baka.
Su ne kalimata ne, kalmomi biyu, habibata ne inda Rahman, waɗanda suke abin so a gurin Allah mai rahama. Sannan khafifata ne alal lisan, masu sauƙin faɗa ne akan harshe, ko suna da tsananin sauƙin faɗa akan harshenka, nan da nan ka faɗe su. Sannan me? Sakilatani fil mizan, masu nauyi ne, masu tsananin nauyi ne, an gane, a cikin abin nan ma'auni. Saqilatani fil mizan, masu tsananin nauyi ne a cikin ma'auni, su ne subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Kaga tasbihi ne. Don haka kai ma ka shiga cikin jeren giyar waɗanda suke yawaita yi ma Allah tasbihi, ka gani idan addu'o'inka ba su shiga auren Allah. Da hakan ne fa waɗancan mujabu da'awa suka zamo yadda suka zamo, da sun roƙa da Allah ya karɓa, da sun roƙa da Allah ya karɓa. Da haka ne suka samu irin wannan shigar a gurin Allah. Waɗanda na saba babu misalin su zai yawa, na saba ba mu misalin su zai yawa, ko na ba mu misalin su Sa'ad ibn Abi Waqqas, wanda annabi ka ce ma ya Sa'adu fidaka abi wa ummi, uwata da ubana fansa ne gare ka ya kai Sa'adu. Tare da haka wasu suka haɗu suka yi mitin, aka ce Sa'adu bai iya sallah ba. Masallacin da yake limanci suka ce a tuɓe shi limancin. Menene dalili? Suka ce bai iya sallah ba. Suka yi ta yawo suna kamfen, suka zo har wajen Umar Alfaruk a lokaci yana Amirul Mu'minin, suka ce lallai Sa'adu bai iya sallah ba. Wannan mutumin wani tsoho ya tashi shine jagabansu, ga yara samari sun biyo bayan shi ana ta kuwa. Ya yi tsaye, Sa'adu bai iya sallah ba. Sa'adu ya ce ni fa ne wanda muka yi yaƙi tare da manzon Allah, ina cikin asabiqun al-awwaluna waɗanda suka riga kowa shiga musulunci. Yace mun fa dai ji ko kai ne wa baka iya sallah ba. Yace haba ya jama'a, yace fa ina cikin al-ashara al-mubashshiruna bil janna, goman da Allah ya musu alƙawalin aljanna, an ba su certificate na aljanna to a nan duniya. Suka ce ko dai an baka certificate na aljanna baka iya sallah ba. Yace kuma lokacin yaƙin Uhud ni fa ne manzon Allah ke cewa irmi Sa'ad fidaka abi wa ummi, yace ka harba ya kai Sa'adu, uwata ni manzon Allah da ubana fansa ne gare ka. Suka ce mun ji duk abin da za ka cewa baka dai iya sallah ba. Wannan mutumin ya yi tsaye, Sa'adu bai iya sallah ba. Sa'adu ya yi sallah bayan manzon Allah shekara 20 da wani abu yana sallah bayan manzon Allah, amma kuma bai iya sallah ba. Duk jami'a da ka je ka koyi sallah shekara 20 da wani abu kana koyon sallah, ka fito aka ce baka iya sallah ba, shin kai aka suka ko jami'ar? Don haka ai ba shi ake suka ba, wanda ke koya mishi ne bai iya koya, bai iya karantarwa ba ko? Don haka Sa'adu yana cikin mujabud da'awa ba su sani ba, waɗanda da sun roƙa da Allah ya karɓa. Sai Sa'adu ya ɗaga hannu ya ce Allahumma in kana abduka haza kaziban, ya Allah in dai wannan bawan naka ya zamo maƙaryaci, fatil umrahu, ka tsawaita rayuwar shi, fatil faqrahu, sa'annan ka tsawaita talauce shi, wa arridhu bil fitina, sa'annan ka bijirar da shi ga fitina. Aka watse. Wallahi wannan mutumin sai gashi Allah ya tsawaitar da rayuwar shi, ya tsufa, ya kai makwara ga tsufa. Amma lokacin da ya zama tsoho, sannan ya zama ɗan area boys, ɗan daba, yara 'yan mata yana biyar su ya da gudu, yana taɓin duwawunsu, yana taɓin nonuwansu, suna gudu suna bugu ne, suna Allah tsine, Allah tsine, yana ƙwace, yana sata. Idan mutane sun gan shi ga hurhura bisa kai, ga shi riƙe da sanda, yana tafe durƙi-durƙi haka da sanda, sai ya ce shaikhun maftun, ya ce aini dattijo ne, wani tsoho ne wanda Allah ya gitta akan fitina. Asabat ni da'awatu sa'adin, da addu'ar Sa'adu ce ta hau kaina, don shi ne na zama haka.
Hadisi ne wanda ya hito cikin Bukhari, ya hito cikin Muslim, ya fito cikin littattafai daban-daban. Ga sunan misalan ire-iren waɗanda mutanen suna da yawa, waɗanda sun zama mujabu da'awa. Wallahi da sun roƙa da Allah ya karɓa, da sun roƙa da Allah ya karɓa. Saboda me? Saboda irin yadda suka kiyaye da waɗannan dokokin da kuka ji ina ta shimfiɗawa gare ku. Ina fatar an fahimci wannan.